Matsalar da muke fama da shi na talauci da yunwa a ƙasar nan saboda wannan mataki da aka ɗauka na cire subsidy. Ku sani cewa ba a ƙwatan haƙƙi ta hanyar yin shiru. Constitution section 39 ya ba da dama wa kowa ya fito ya faɗi ra'ayinsa akan duk wani abu da yake faruwa da shi a ƙasa, musamman saboda ƙasa ne na mulkin dimokuraɗiyya. So kowa yana da dama, yana da chance ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa ga wani abu da yake ga ya shafi al'umma ko ya shafe shi. Sai dai abin da kawai aka hana shi ka fito kai zage-zage wanda zai iya ɗaga hankali. Amma mun sani cewa ba za mu ƙwaci right ba, dole sai mun fito mun faɗa, sai mun yi magana. Abin yana cutar da ni na ga yadda mutane muke wahala, muke fama. Abinci ma yanzu ya zama maka abu da sai wane da wane. Saboda shigar da mu cikin damuwa da matsala da aka yi. Wai don a hana wasu moran wani abu wanda kuma ƙarshe talaka kai ne a wahale. So Constitution section 39 na ba da kowa freedom of expression and press. Aka iya expressing kanka, kuma a haka ne ake ƙwatan haƙƙi. Saboda haka jama'a mu fito mu faɗa. Kawai dai kada kai magana za ta iya tada tarzoma shine abin da aka hana. Saboda haka muna fata Allah kawo mana sauƙin wannan abu. Allah kuma yi maganin duk waɗanda suke da hannu cikin ƙuntatawa rayuwar al'umma. Allah ya tallafa wa shugabanni su yi abin da ya kamata domin ci gaban rayuwar al'umma. Wasu ƙasashen da ku samu wani abu ɗaya suka mallaka wadda Najeriya ta mallaka ta ɓangaren arziki. Amma me yake faruwa? Za ka samu ba a utilizing nasa yadda ya kamata. Su suna utilizing yadda ya kamata har ƙasarsu ta zama ƙasa mai arziki. Amma mu fa babu. Allah ba mu komai da komai da yake ba wa ƙasashe su ci gaba. Ma'adanan ƙasa muna da shi. Muna da mutane masu basira da kaifin basira wanda za su iya ƙirƙiran abubuwa wanda za a sa ana fitarwa ya zo wasu ƙasashen, musamman ma mu a ƙasashenmu na Afirka. Amma girman mu ya zama na banza. Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauyi na gari. Sunana Barista Bashir, lauya da yake ƙoƙarin wayar da kan al'umma game da abin da ya shafi dokokin ƙasa. Ku yi following ɗina, ku yi sharing bidiyon nan domin kowa ya gani, shi ma ya san halin da yake ciki da kuma right da yake da shi a ƙasa. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.